Fina-finan, kamar yadda Malam faɗa, ko ni da nake ɗan fim, in ina zaune da 'ya'yana ina kalla, wallahi wucewa nake.
Wato ina magana akan dan uwana Abba Almustafa. Abin da yasa nake wannan magana akan ka.
Taron Hisba, Amdaz ya tona asirin jaruman Kannywood. An yi kira ga Abba El Mustapha kan korar Malam Ali. Labari da rahotannin yau shine taron Hisba da aka gudanar a jihar Kano. Amdaz ya tona asirin jaruman Kannywood baki ɗaya. Wani faifan bidiyo da ya zo mana a shafin TikTok, an ga cewa wani jarumin Kannywood mai suna Amdaz ya yi kaca-kaca da jaruman Kannywood, inda a gaban su Malam Daurawa ya fata-fata da jaruman Kannywood, inda ya yi kira ga jama'a da su daina kallon wasu fina-finan Hausa in dai ba za a inganta su ba. Amdaz dai ya yi wannan bayani ne a wannan taro a gaban jama'a, sannan kuma a gaban social media, inda yake bayyana ra'ayinsa kan cewa ko da iyalansa wasu fina-finan baya da ya kalla tare da iyalansa saboda irin alfashan da ake a ciki. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ke cewa wanda ke promoting, don wani lokacin ka rubuta wata siga, za ka kawai kawalci ne aka ɗan yi masa wata ɗan kwaskwari ba. A yi hakurin kalma da ta yi tsauri, duk wanda ya sani ya san haka nake, ina da matsala. When it comes to gaskiya, sai na faɗa, ko za ka kashe baka da wuta baka da aljanna. Abinda na sani, Allah shine ke da hisabin da zai bani. In na yi gaskiya kuma zai tafi ni. Allah ya ce ku faɗi gaskiya ko da akan kawunan ku ne. Da haka ba ni ina jin kaina tsoron da Allah zai tutse ni ya ce, "Abdullahi, rana kaza ga wata kaza ga lokaci kaza bigire kaza an ce ka faɗi gaskiya, kai ƙarya." Wannan ita ce gaskiya. Akwai masu promoting ɗin karuwanci, wannan an sani, kamar yadda suke a cikin al'umma akwai su a cikin mu. Akwai masu promoting homosexuality, akwai su a cikin mu, an sani. Akwai masu promoting kowane irin abu ne, an riga an sani. Amma wani irin yaƙi ne wannan? Albashi yanzu ni nake magana a nan gurin. In sha maka Allahu, na riga na san wannan magana ganin da yawa daga cikin yan fim yau watan yin gaba da ni ya kama gurin. Da yawa daga cikin jarumai na fim da daraktoci, watan cire na a cikin ayyukansu ya kama. Da yawa daga ciki watan cin mutunci da ɗora hotuna na a tozarta na a nemo laifuka na a bayyana a duniya ya kama. Amma ku sani shi ne, ni abin da na imani da shi shine akwai abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa alqur'ani sannan sahabbai suka zo ana za su kashe ku, za su yi muku kaza, za su yi muku kaza. Inna nasu qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana. A duk lokacin da na faɗi gaskiya, ina samun wani confidence a rayuwata na cewa na sauke nauyi.
Hakika wannan bayanai naka suna kan hanya, sai dai ɗaci gare su, kuma kamar yadda ka furta, mutane da ke mayaƙa ne kan gaskiya ba su son gaskiya. Za su fara yaƙanka kuma za su fara bijiro laifuffukan da ka taɓa aikatawa a baya domin bayyana shi. Amma ita gaskiya dokin ƙarfe, idan ka riƙe ta Allah yana tare da kai. Ƙarya kuma hure take ba ta ‘ya'ya. Amsar shi ne a nan. Wayannan halayya da ka furta lalle ana promoting ɗinsa a cikin al'umma, ba cikin 'yan fim ba, kuma ana promoting ɗinsa a cikin 'yan fina-finan Hausa. Sai dai 'yan fina-finan Hausa bai kamata a tsinci wayannan abubuwar a cikinsu ba, domin ana kwaikwayo daga gare su. Yara, manya, mata suna kwaikwayon abubuwa daga gare su, daga salon ɗinki, salon soyayya da salon magana da wa'insu abubuwar. Amma amsar shine a nan, sai mutanenmu na wasar Hausa suka barranta daga aikata abin da yake nake alkhairi kamar ta da sauransu, sai suka karkata suka fara aikin asha da aikin Allah ya wadar. Amsar shine a nan, mata da yawa suna shiga fina-finan Hausa ne kawai domin a haska fiskar su, ko da a fim ɗaya zuwa biyu duniya ta san su, domin su samu damar tallata kansu ko salo na rayuwar banza domin su zamto masu tsada, wanda a dalilin fim ake promoting ɗinsu kan haka. Haka zalika sauran ɓangarori da kafirta. Amsar shine a nan, gaskiya ɗaci gare ta, amma daraktoci da furodusosi ku gane cewa Abdullahi gaskiya ya faɗi, kuma idan da gyara ku tsaya ku yi gyara, kuma a tsaya wajen amsa kiran kwamandan Hisba Sheikh Daurawa, domin gyara yake so ya kawo, kuma gyaransa ba ga 'yan fim ba ne kaɗai, ga al'umma ne gaba ɗaya, ga musulunci ne gaba ɗaya, ga duniya ne gaba ɗaya. Malam Sheikh Daurawa, Allah ya saka da alkhairi da aikin alkhairi da kake yi. Da sauran ƙasashe ko sauran jihohi za su ga irin wa'annan abubuwa su yi koyi da wannan abubuwar. Wa'yansu baɗalan da za su ragu ko da ba za su ƙare duka ba. Allah ya jagoranci. Kai kuma Malam Abdullahi Amdaz, muna maka fatan ɗaukaka Da kuma Allah ya kawo maka hanyoyi na buɗi da ci gaban da zaka samu natsuwar da zaka samu abin yi da taimakawa kai da taimakawa da iyalai da taimakawa waɗanda kake taimakawa. Ina maka fatan alkhairi. Jinjina na ban girma. A huta.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine an yi kira ga Abba El Mustapha kan korar da suka yi wa Malam Ali daga Kannywood. Wani tsohon jarumin Kannywood mai suna Ibrahim Sinana da sauran jama'a sun yi kira ga Abba El Mustapha kan korar da suka yi wa Malam Ali da su yi haƙuri su janye, sannan kuma abubuwan da suka yi masa ya yi tsauri da yawa. Korar Malam Ali dai ita ce labarin yau da ta karaɗe shafukan sada zumunta, inda aka ga Abba El Mustapha ya fidda sanarwar cewa sun dakatar da shi Malam Ali har na tsawon shekaru 2, ba zai sake yin wani acting ko kuma fitowa a fina-finansu ba. Sannan kuma sun yi gargaɗin duk wani furodusa da daraktan da ya gayyaci Malam Ali ko gurin yin shooting ne, to za ya amsa kwairi. Ga dai faifan bidiyon kiraye-kirayen da aka yi wasu Abba El Mustapha, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A jama'a, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah kawo mana zaman lafiya a Najeriya, Allah kawo mana sauƙi a wannan ƙasa tamu. Ni zan yi magana akan abin da yake dan faruwa a cikin masana'antarmu ta Kannywood. Ya mai girma shugaban ƙungiyar tace fina-finai ta Kano State, wato Censor Board, wato ina magana akan dan uwana Abba Al-Mustapha. Abin da yasa nake wannan magana akan ka, saboda duk wani dan Kannywood yana da yaƙinin za ka yi shugabanci ba kamar ta baya ba, za ka yi shugabanci ba ta san rai ba, za ka yi shugabanci ta adalci. To abin da yasa nema wannan maganar, ina magana ne on behalf ni kaina na yi magana ina ba dan kuma wai wani abu ba, ina magana ne akan wannan yaro Sahir wanda yake cikin fim ɗin Kwana 90. Na ji saƙonka na cewa an dakatar da shi har shekara 2 sakamakon wasu dalilai. To ya mai girma shugaba Abba Al-Mustapha, ina so ka yi amfani da hankalinka da nazarinka, ka fushi ya sa ka yanke hukunci cikin gaggawa. Mu fa kamar yadda mutane suke mana kallon wanda ba na kirki ba, to ya kamata mu kuma har gobe ba za mu dakata mutane ba don suna mana kallon ba na kirki ba, mu zama mutanen da ba na kirki ba. Ya kamata har gobe abin da muke sa ranmu a zuciyarmu mu faɗakar da kanmu, to ba lallai sai a fim ba. Wannan yaro na ga bidiyonsa daga farko har ƙarshe, abubuwan da yake yi, abin da yake faruwa ne current now ga 'ya'yan Hausawa, 'ya'yan Musulmi. Yi amfani da kan kansa don ya isar da saƙo. To da yake saƙon ya isa ne a cikin mutanen da babu wayewa, ba su da understanding. To wannan yaron in ma ba a bashi award ba, to bai kamata a ce an kore shi ba sakamakon ba a fuskanci inda ma'anar tasa take zuwa ba. Ni ina ba da shawara, shugaba Abba Al-Mustapha, wannan shekara 2n da aka ba yaron nan, shawara a gaggauta janye ta, ba don komai ba saboda yaron nan yana ɗaya daga cikin yaran da ake gani a cikin industry Hausa, ake ganin cewa yes, muna da masu ilimi daidai gwargwado na addini. Shawara ce na bayar, ya kamata wannan dokar a janye ta, ba don komai ba saboda bai cancanci haka ba. Allah ka sa mu dace.
Halayen mummunan ɗabi'a gare shi, na nuna duniya cewa ni dan takarya mara mutunci. So ya future ɗina, ya future ɗin yayana. Akwai sakonnin da ba sai ka fito ka nuna duniya su ba. Wani fina-finan, kamar yadda malam ya faɗa, ko ni da nake ɗan fim, in ina zaune da 'ya'yana ina kalla, wallahi wucewa nake. Akwai some certain film da na kafa wa gidana ma dokar kar a kawo su. Idan da mu yan fim mun yadda cewa 100% abin da muke daidai ne, me yasa zan hana kawo na cikin gida? Saboda haka wannan aiki ne wanda namu ne duka. Na ji daɗi da hukumar Hisba ta ce za a zauna da mu a buɗe wata ƙofa wanda za a dinga tattaunawa a ire-iren wayannan abubuwa. Amma fa abin da na sani shine mafiya shahara, mafiya shura, mafiya kuɗi Mafiya isa a masana'antar su ne mafiya tantiran cikinta. Abinda da yawan al'umma ba sani ba, wanda suka fi kowa rauni, suka fi kowa rashin kuɗi, suka fi kowa rashin isa da rashin goyon bayan manyan 'yan siyasa da manyan da ke cikin gwamnati, su ne masu ɗabi'a da cikin 'yan fina. Haka ba ƙaramin aiki ba ne a ciki. Mujiyoyin da ke cikin wannan masana'antar su ne wanda za su kalli wannan mutumin da ke cewa wanda ke promoting. Don wani lokacin ka duba wata siga, za ka kawai kawalci ne aka ɗan yi masa wata 'yan kwaskwarima. A yi haƙurin kalma ta yi tsauri, ni dole sani ya san haka nake, ina da matsala. When it comes to gaskiya, sai na faɗa, ko za ka shirya, baka da wuta, baka da aljanna. Abinda na sani, Allah shine ke da hisabin da zai mani. In na yi gaskiya kuma zai tambaye ni. Allah ya ce ku faɗi gaskiya ko da akan kawunan ku ne. Da haka ba ni ina jin kaina tsoron da Allah zai tutse ni ya ce, "Abdullahi, rana kaza ga wata kaza ga lokaci kaza a bigire kaza an ce ka faɗi gaskiya, kai ƙarya." Wannan ita ce gaskiya. Akwai masu promoting ɗin karuwanci, wannan an sani, kamar yadda suke a cikin al'umma akwai su a cikin mu. Akwai masu promoting homosexuality, akwai su a cikin mu, an sani. Akwai masu promoting kowane irin abu ne, an riga an sani. Amma wani irin yaƙi ne wannan